Alaramma.
Na.
Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Wato yau muna kashi na 40 daidai a cikin wannan shiri, za mu mangari Turmuzi, mu mangari Muslim.
Na'am.
Wato kun san shi wannan shiri na ga fili ga mai doki. Wato magana ce ta hadisai guda 100. Kun ga yadda suka yi tambayar nan 100? Ko kukan jini kuke nima sai na cika ga filin nan guda 100.
Gaskiya ne.
Ba guda 100 kuke tambaya ba? Yanzu da ana tambayar nan, duk kowace tambaya ɗaya sai an ce man ɗan tatsi ne.
Haka ne.
Sai an ce man ɗan Kala Kato. A cikin kowace tambaya akwai wannan kalmar. To yanzu ya za a faro ba a tun kan a kai rabi ku ce za ku yi raki?
Bai kamata ba.
Eh?
Bai kamata ba.
Saboda haka a cikin ga fili ga mai doki wasu hadisai ne guda biyu wanda su hadisan kowanne sahihi ne, kuma sun ci karo da juna, duk hikima ka baka iya dubara ka haɗa su.
To.
Ɗaya na cikin Muslim, ɗaya na cikin Turmuzi. Ba mu Turmuzi.
To.
Na farko hadisin da ke cikin Turmuzi gashi, Malam Bashir kwamfuta ya ce a ɗaga shi. A cikin Sunan Turmuzi hadisi na 3279, an Ibn Abbasin qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ce daga Ibnu Abbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tahiyar da aka yi da manzon Allah Miraji, ya ce ra'a Muhammadun rabbahu, shi Annabi Muhammad ya ga ubangijin shi, wato Annabi Muhammad ya ga Allah. Wannan hadisi ingantacce a cikin Turmuzi wanda sun ce babu shakku cikin hadisin. To a kuma cikin Sahihu Muslim aljuz'ul awwal hadisi na 177, an Aisha, shi kuma daga Aisha ne, ta ce man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allahi al-firya. Ta ce duk wanda ya raya cewa Annabi Muhammad ya ga Allah, to wannan mutum ya kirkirawa Allah ƙarya.
To.
Shi ma kuma sahihi ne ingantacce. Kaka sara kaka.
Kaka sara.
Shine muka ce to cikin waɗannan hadisai guda biyu kuma kowanne ingantacce ne, kuma tafiyan nan guda ɗaya ce, wannan ya ce an ga Allah, wannan ya ce ba a gani ba, shin ciki wace ce za a ɗauka?
Gaskiya ne.
Shi yasa muka ce ƙaryata ayar Qur'ani da ta ce afala yatadabbaruna al-Qur'an.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Ta waccan afala yatadabbaruna.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
ولو كان. Abin da ba a samu kenan cikin Qur'ani, a ce i, a ce a'a. Allah ce afala yatadabbaruna alquran, shin ba su lura da alqur'ani? Yace walau kana min indi ghairillahi, Da shi Qur'ani daga wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani da yawa.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ko.
To gashi yanzu da yake Qur'ani daga Allah yake babu saɓani, amma nan yanzu wannan littafin gashi ga Muslim ga Turmuzi, kuma duk ingantaccen hadisi. Wannan Ibnu Abbas ne, sahabin manzon Allah ne aka ce. Wannan shi kuma matar shi ce Aisha. Ita Aisha ta ce duk wanda ya ce Annabi Muhammad ya ga Allah ya wa Allah ƙarya. Shi kuma ya ce manzon Allah ya ga Allah a zuwan da aka yi mi'raji. To ya za a yi? Saboda zai zama in ka ƙaryata wannan, in ka gaskata wannan sai ka ƙaryata wannan.
Ƙwarai kuwa.
Ba yadda za a yi ka ce to yanzu abin da za a yi a yadda da su duka.
Bai yiwuwa.
Hmm?
Bai yiwuwa. A kishiyoyin juna.
To irin wannan ne, tun da kishiyoyin juna ne, yi sai a tsame su a maida su gehe guda, a ce wannan magana amma daina yin ta.
Gaskiya ne.
Duk ba ta da wani amfani. Me amfanin ta? Mu dai mun yarda da Allah, mun yi imani da Allah. Annabi Muhammad ko ya ga Allah ko bai ga Allah ba, mun yi imani da shi. Dan haka wannan labarun guda biyu tunda sun yi karo da juna, a cire su.
Gaskiya ne.
Shikenan an zanna lafiya.
Ƙwarai.
Yanzu misali da ka zo ka rasa yadda za ka yi da su, ku ta ja in ja, har ma wani wanda ba musulmi bai kawo su, ka rasa yadda za ka yi da su. To in an cire su wa?
Shikenan.
Sai a cire su. Ko ba su za a yi musulunci.
Bai taɓa sallah ba ko azumi.
Eh?
Ba su taɓa sallah
Abun ba su taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa zakka ba, bai taɓa wani abu na hukunci ba. Kuma dama shi wannan zancen gabaki ɗayan shi, idan ka zo sallah ko azumi ko wani abu, ba abin da zaka hada da shi kai.
Babu.
To a cire shi mana.
Ƙwarai ko.
Tunda yayi karo da juna.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Allah ramma.
Alhaji.
Bari mu gangara wurin masu Tambayoyi.
tambayoyi.